إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، kamar yadda aka sani, Ubangiji subhanahu wata'ala cikin rahamarsa da luɗufinsa da baiwarsa da tausayinsa ga bayinsa, yakan tanadan musu lokuta daban-daban masu alfarma, masu daraja, ba don komai ba sai don su riski abin da ya kubuce musu, sai don su cimma abin da zai zama musu alkhairi a rayuwarsu ta duniya da lahira, sai don Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaukaka darajarsu a cikinsu, ya kuma yafe musu kurakuransu, ya kankare musu laifuffukansu. Yana daga cikin lokuta masu alfarma masu daraja da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ma wannan al'umma ta goma shi da su don ya ɗaukaka darajarta, don ya kankare mata laifukanta, don al'umma su ƙara samun kusanci da Ubangijinsu, waɗannan kwanaki 10 na farko na wannan wata mai alfarma na Zulhijja. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da waɗannan kwanaki 10 don ya jawo hankalin bayansa zuwa ga falala da daraja da ɗaukaka da take cikin wannan kwanaki 10. Allah ya ce, wal fajri wa layalin ashir. Ina rantsuwa da alfijir ko lokacin hudowar alfijir da kuma darare 10. Da dama daga cikin malamai magabata da dama daga cikin malaman tafsiri sun ce waɗannan kwanaki 10 su ne kwanaki 10 farko na wannan wata Zulhijja. Daga cikin waɗanda suka yi wannan fassara akwai Abdullahi ɗan Abbas da Abdullahi ibn Zubair da Mujahid da Qatada da Al-Hasan al-Basri da Ata ibn Abi Rabah da yawa daga cikin magabata sahabbai da tabi'ai sun fassara darare 10 da cewa ana nufin waɗannan kwanaki 10 na wannan wata Zulhijja. Kamar yadda aka sani, wannan wata na Zulhijja yana ɗaya daga cikin watanni 4 masu alfarma da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaukaka darajarsu a cikin watanni 12 na shekara. Allah ya ce, inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul Qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah ya ce lalle watanni a gurin Allah 12 ne, adadin watanni a gurin Allah watanni ne 12 tun lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasa, daga cikinsu akwai guda 4 masu alfarma. To wannan wata na Zulhijja yana ɗaya daga cikin watanni masu alfarma guda 4. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda ya zo A cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Abu Zubair an Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhu, a cikin hudubarsa ta hajjinsa ta bankwana, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa: ala inna ahramal ashhuri Dhulhijja aw shahrukum hadha, inna ahramal ashhuri shahrukum hadha, wa ahramal yawmi yawmukum hadha, wa ahramal baladi baladukum hadha. Annabi ya ce mafi alfarmar watanni cikin watanni huɗu masu alfarma, Annabi ya ce wannan watan da kuke ciki shine watan Zulhijja. Sannan ya ce mafi alfarmar yini shine yinin da kuke ciki, shine yinin Arfa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alfarmar garuruwa shine wannan gari naku, wato garin Makka. Saboda haka wasu daga cikin malamai suka ce watan Zulhijja shine jagaba a cikin watanni huɗu masu alfarma. To a cikin wannan wata na Zulhijja, Allah ya sanya waɗannan kwanaki 10 waɗanda suke na farko na wannan wata suka zama su ne mafi daraja, mafi tsada a cikin kwanakin duniya duka, kamar yadda ya zo a cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Daga ciki akwai hadisin Abdullahi dan Abbas wanda Imam Bukhari ya ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa: ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al'ashr, yani 10 min al'ashr min Dhul Hijja. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجلا خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce babu wasu kwanaki da suka aikin ƙwarai ya fi soyuwa a gurin Allah kamar waɗannan kwanaki 10 na farko. Sahabbai suka ce: ya Rasulullah, hatta jihadi fi sabilillah? Annabi ya ce: hatta jihadi fi sabilillah, sai dai ga mutumin da zai fita da ransa da dukiyarsa bai dawo da ko ɗaya ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna cewa aiki a cikin aikin ƙwarai a cikin waɗannan kwanaki 10 ya fi soyuwa a gurin Allah subhanahu wataala. A ruwayar da ta zo cikin Al-Mu'jamul Kabir na Tabarani da Mustakhraj na Abi Awana, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: ma min ayyamid dunya ayyamun al'amalu fihinna afdalu min hadhihi al'ashr. Babu wasu kwanaki daga cikin kwanakin duniya waɗanda al-afdalu al'amalu fihinna min hadhihi al'ashr, babu wasu kwanaki daga cikin kwanakin duniya waɗanda suka fi falala, ayyuka na ƙwarai suka fi falala a cikinsu kamar waɗannan kwanaki 10. Saboda haka malamai suka ce aiki na ƙwarai a cikin waɗannan kwanaki 10 ana ninninka wa mutum ladansa, kamar yadda Mujahid yake cewa: al'amalu salihu fihinna yudha'af, ana ninninka ladar aiki na ƙwarai da mutum zai yi a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna wa sahabbansa cewa babu wata rana ko babu wani aiki da mutum zai yi ya samu lada a cikin safaci idan ya yi shi a cikin wannan kwanaki 10, ladansa zai ninninku, domin sun fi falala, sun fi kuma soyuwa a gurin Allah subhanahu wata'ala. Hatta kwanakin da suke na goman ƙarshe na Ramadan, hatta goman ƙarshe na Ramadan, wasu malamai suka ce in banda daren Lailatul Qadari babu wani yini a cikin waɗannan 10 na Ramadan da ya kai daraja da ɗaukaka na waɗannan kwanaki 10. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma min ayyamid dunya. Saboda haka ayyamud dunya ya ƙunshi duka watanni gaba ɗaya in banda Lailatul Qadr, wanda wannan fifikonta ya tabbata a cikin nassoshi daban-daban. Saboda haka 'yan uwa, mu dage dantse wajen ayyuka na ƙwarai, kyawawan ayyuka na ƙwarai a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Salloli da muke yi na farilla, mu ƙara tsayawa tsayin daka wajen kyautata su da yin su akan lokaci, domin Allah subhanahu wata'ala ya ninninka mana ladan da muke samu a kowace sallah da muke yi a kullum. Annabi sallallahu alaihi wa sallama Kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ayyul a'mali afdal?" Annabi ya ce da shi: "As-salatu ala waqtiha." Wani aiki ne yafi falala? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: "Yin sallah akan lokacinta." Saboda haka mu kiyaye sallolinmu na farilla a lokutansu, mu kiyaye ruku'unsu da sujjadarsu, mu cika abin da yake cikinsu na sunnoni da mustahabbai da kamala da khushu'i, domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya yawaita mana ko ya ninninka mana ladan da muke samu a kowace sallah idan mun kyautata ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da yake ruwaitowa daga ubangijinsa, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Huraira, Allah madaukakin sarki yana cewa: "Ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi." Babu wani abin da bawa na zai kusance ni da shi wanda na fi so kamar farilla. Don haka mu dage wajen ayyukan farilla, mu ci gaba da inganta su da kyautata su, domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya ninninka mana ladan da muka saba samu a cikin waɗannan ayyuka a waɗannan kwanaki masu alfarma. Sannan salloli na nafila, rawatib da sallan sauro da sauran salloli da suke na nafila, musamman qiyamul layli. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: "Afdalus salati ba'da al-maktuba qiyamul layl." Sallar da tafi kowace falala bayan sallar farilla ita ce sallar tsayuwar dare. Sallar tsayuwar dare tana da falala matuƙa da gaske. To wannan watanni, waɗannan kwanaki 10, idan ya zanto mun ribace su wajen aikin farilla, wajen aikin sunna da yawaita sallolin nafilfilu, babu shakka Ubangiji subhanahu wataala zai ninninka mana ladanmu a cikin su. Shi yasa Sa'id ibn Jubair alaihi rahmatullah yake cewa: "Atfi'u surajakum, la tutfi'u surajakum layali al-ashr, la tutfi'u surajakum layali al-ashr." Kada ku ainihin kashe fitilunku da daddare idan waɗannan goman farko, wato na wannan wata, sun kama. Wato yana kwadaitar da ‘yan uwansa akan su tsaya sallar dare, kada su kashe fitilu su kwanta bacci. Saboda haka ya zanto magabata suna aiki tukuru idan waɗannan goman farko sun kama wajen kusantar Ubangiji subhanahu wata'ala da neman falalarsa da neman yardarsa. Haka nan daga cikin ayyuka na ƙwarai akwai sadaka da taimakawa bayan Allah da taimakawa mabukata, musamman a cikin irin wannan lokaci da mutane suke cikin wani hali mai tsanani, hali na ƙaƙanikayi, tashin hauhawar farashin kayan masarufi da abubuwa na rayuwa, da yadda rayuwa take ta ƙara tsananta. To waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya hore musu su tsaya su ciyar da dukiyarsu, su taimakawa mabukata, su wuce gaban mai buƙata su ga cewa bukatarsa ta samu biya, wannan yana daga cikin abin da Ubangiji subhanahu wata'ala zai fifita mutum da shi a cikin ayyukansa, zai zanto ya ninninka masa ladansa. Sadaka tana daga cikin abubuwan da ake taimaka, wato Allah subhanahu wata'ala yake bawa mutum lada mai yawa a kansu. Hakim ibn Hizam ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam al-mukhadramin, waɗanda suka ga jiya suka ga yau, suka ga jahiliya kuma suka ga musulunci. Yayi doguwar rayuwa, Ubangiji ya bashi tsawon rai, ya rayu rayuwa mai tsawo a cikin jahiliya kafin zuwan musulunci. Babban ɗan kasuwa ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi ni'imar arziki. Bayan ya musulunta ya ci gaba da harkar kasuwancinsa. Yana daga cikin abin da yake yi a ranar Arfa. Ranar Arfa ɗaya ce daga cikin waɗannan ranaku guda 10. Zai je tsayuwar Arfa da raƙumansa 100 duk shekara, waɗanda da su ne zai yi hadaya. Raƙuma 100, kowannensu an yi masa alamar cewa wannan raƙumi an sadaukar da shi ga Allah. Sannan kuma ya taji da bayi guda 100, ya tsaya a filin Arfa, ya ce duka waɗannan bayin ya ‘yanta su fi sabilillahi. Zai saye su daga gurare daban-daban a kasuwanni daban-daban. Kamar yadda aka sani, a wancan lokaci bauta ta riga ta fantsama, ta yi yawa a cikin al'ummar Larabawa. Saboda haka musulunci ya zo ya samu da dama daga cikin mutane bayi ne. To yana daga cikin hanyoyin ‘yanta mutane su dawo ‘ya'ya shine irin waɗannan ayyukan alkhairi. To zai je da su filin Arfa, suna sanye da ihrami kamar kowa, Sai ya ce bayan ainihin yayi addu'a, ya ce, ya Ubangiji, waɗannan bayi naka duka na ‘yanta su fi sabilika, saboda kai. To a lokacin mutane za su fashe da kuka suna cewa, ya Ubangiji, hadha abdun min abidika, hadha abdun min ibadika a'taqa abidahu, wa nahnu abiduka fa'atiqna. Mutane su fashe da kuka suna addu'a suna ce, ya Ubangiji, wannan bawa ne daga cikin bayinka, gashi ya ‘yanta bayinsa, ya Ubangiji, mu ma bayinka ne, ka ‘yanta mu. Saboda haka aikin alkhairi a cikin wannan, musamman abin da ya shafi taimako, wani abu ne mai kyau. Saboda haka mutane a taimaka, musamman a cikin irin waɗannan lokuta da ake cikin wannan hali mawuyaci. Taimakawa a lokacin da ake cikin tsanani ta fi lada sama da lokacin da ake cikin yalwa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya fifita sahabban da suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama a farkon al'amari, suka taimaka masa da dukiyoyinsu, akan waɗanda suka yi imani da shi bayan abubuwa sun yi sauƙi, bayan wadata ta samu, suka ciyar da dukiyoyinsu, suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka yi jihadi tare da shi. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal, ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah ya ce ba za su zama ɗaya ba waɗanda suka ciyar da dukiyarsu kafin fathu Makka, suka yi yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma waɗanda suka ciyar bayan fathu Makka sannan suka yi yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ce duk da cewa gaba ɗayansu Allah ya musu alkawarin gidan aljanna. Yana daga cikin ayyuka masu kyau da za mu ainihin gabatar shine azumi. Azumi yana daga cikin ayyuka masu lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, yana cewa, man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu baina wajhihi, ba'ada Allahu bainahu wa bainan nari 70 kharifan. Wanda duk yayi azumin rana ɗaya dan Allah, Allah zai nesanta tsakaninsa da wuta tafiyar shekara 70. Saboda haka azumi wani abu ne da yake da lada. Allah subhanahu wataala ya keɓance ayyuka da cewa nasa ne, as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Saboda haka azumi yana daga cikin al'amalu salih da aka ce a yawaita a cikin wannan, duk da cewa babu wani nassi keɓantacce da ya yi maganar akan azumi shi kaɗai. Abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine kwaɗaitarwa akan aiki na ƙwarai. Muka san cewa kuma azumi yana daga cikin ayyuka na ƙwarai. Saboda haka yin azumi daidai yake, wato shi ma kamar sauran ayyuka na ƙwarai ne, ba kamar yadda wasu suke zaton cewa su waɗannan kwanaki ba kamar kwanakin sittu Shawwal ne da ake cewa ai azumin sitta Shawwal. Saboda haka sai su ai ta tambaya akan azumi ba tare da sanin cewa duka ayyuka na ƙwarai ake nufi ba, ba a keɓance azumi ba. Sallah tana gaba da azumi a falala da daraja da ɗaukaka a gurin Allah. Saboda haka in akwai wani abin da mutum zai yawaita yi, ya yawaita nafila fiye da azumi. Sai dai kowace ibada mutum yayi akwai alkhairi mai yawa a cikinta. Kowace ibada mutum yayi akwai alkhairi mai yawa a cikinta. Akwai hadisi na Aisha radiyallahu ta'ala anha da ya tabbata a cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama take cewa, ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sa'iman hadhihi al'ashr qattu. Ban taba ganin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi azumi a waɗannan kwanaki 10 ba. Wato tana cewa bata taba ganin Annabi ya azumci waɗannan kwanaki 10 ba. Akwai hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud, hadisin Hafsa yar Sayyidina Umar da take cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama baya barin waɗannan kwanaki 10 ba tare da ya azumce su ba. To kaga wannan a hadisai a zahiri sun ci karo duka, kuma matan Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama suke ba da labarin abu ɗaya, ɗaya ta tabbatar, ɗaya kuma ta kore. To amma ta fuskar inganci na hadisi, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha shine yafi inganci. Wancan hadisi na Hafsa akwai maganar malamai a kansa, magana mafi ƙarfi a cikin maganganun malamai shine rashin ingancinsa. Saboda haka abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine bai azumci shi goman ba, amma kuma wannan baya fitar da azumi daga jerin ayyuka na ƙwarai da mutum zai iya yi a cikin waɗannan kwanaki, domin shi ma yana cikin al'amalus salih. Kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ba, wannan ba shi zai nuna bai ya fita ba, matuƙar dai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar akan ayyuka na ƙwarai a cikin waɗannan kwanaki. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan kwadaitar akan wani aiki Tare da cewa shi ba a samu wata ruwaya daga gare shi cewa yana aikata wannan aikin ba, amma ya kwadaitar da al'ummarsa akan aikata shi, kamar siyamu Dawud. Annabi ya kwadaitar akan siyamu Dawud, azumin Annabi Dawud. Ya ma ce azumin Annabi Dawud ya fi kowane azumi na nafila falala. Ce afdalu siyami ba'da Ramadan siyamu Dawud. Mafi falalar azumi bayan azumin Ramadan ya ce azumin Annabi Dawud. Kaga wannan yana nuna cewa a cikin azumi na nafila da ake yi babu wanda ya kai falalar azumin Annabi Dawud alaihi salam. Mutum yayi yau ya sha gobe, yayi yau ya sha gobe, haka yayi ɗaya ya sha, yayi ɗaya ya sha. To amma ba a samu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan ba. To amma wannan kaga ba zai kore kasancewar azumin siyamu Dawud yana daga cikin ayyuka na nafila masu lada ba. Saboda haka mutum zai iya azumi a cikin waɗannan kwanaki, zai iya azumtar wani ɓangare na kwanakin, zai iya azumtar kuma duka kwanakin tara, tunda kwana na 10, wato ranar 10 ga wata ranar sallah ce, ranar sallah kuma haramun ne mutum ya yi azumi a cikinta. Saboda haka idan mutum ya yi wannan babu laifi. Ayyuka na ƙwarai da yawa wanda mutum zai iya yi a cikin waɗannan kwanaki. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dacewa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓi ayyukanmu da za mu yi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-'aliyya al-'azim al-jalil li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. Uwa musulmi, yana daga cikin kyawawan ayyuka da ake kwaɗaitarwa a yin su a cikin waɗannan kwanaki shine ambatan Allah, zikiri, ambatan Allah. Ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa ma min ayyamin a'zamu inda Allah wa ahabbu ilayhi al'amalu fihinna min hadhihi al-ayyam al-'ashr, fa'akthiru min at-takbir wat-tahmid wa fa'akthiru min at-tahlil wat-tahmid wat-takbir. Maiki sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu kwanaki da suke da girma a gurin Allah kuma ayyuka na kware suka fi soyuwa a gurinsa kamar waɗannan kwanaki 10. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to don haka ku yawaita hailala a cikin su, wato la ilaha illallah, ku yawaita kabbara a cikin su, Allahu akbar, ku yawaita ainihin at-tahmid, wato godiya ga Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Waɗannan duka ambatan Allah ne. Akwai ambatan Allah da dukkan wani lafazi wanda yake nuna girmama Allah subhanahu wataala. Magabata sun kasance daga cikin abin da aka ruwaito suna faɗa a cikin waɗannan kwanaki na ambatan Allah, sukan ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sukan yawaita faɗar wannan, an samu daga magabata cikin tabi'ai suna yawan ambatan wannan a cikin waɗannan kwanaki guda 10, wanda shine Ubangiji subhanahu wataala ya ambata wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am, dan sa ambaci sunan Allah a cikin kwanakin nan sanannu. Waɗannan su ne kwanaki sanannu, fi ayyamin ma'lumat, su ne kwanaki sanannu a bisa abin da Allah ya azurta su na dabbobin ni'ima. Saboda haka ya tabbata daga cikin aikin sahabbai, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari, cewa Abdullahi dan Umar da Abu Huraira sun kasance sukan shiga kasuwa ba dan su sayi wani abu ba, sai dan su riƙa kabarbari. Mutane da suke kasuwa suna jin kabarbarin su, su ma suna koyi da su a cikin waɗannan kwanaki 10. Saboda haka ana son a yawaita kabarbari, a yawaita ambatan Allah, litukabbirullaha ala ma hadakum, a yawaita ambatan Allah bisa shiryar da Allah subhanahu wataala ya yi mana ta waɗannan ayyuka na ƙwarai da irin abubuwan da za mu fuskanci Ubangijinmu. Yana daga cikin abu mai mahimmanci ko mafi mahimmanci da za mu yi shine tuba zuwa ga Allah. Tuba zuwa ga Allah da nesantar aikata miyagun laifuffuka, da kyautata tsakaninmu da Allah, da gyara tsakaninmu da Allah, gyara halayenmu.
Wannan wani abu ne wanda a kansa ne za a gina komai na ayyukanmu. Dukkan wannan falala da ake ambata, mutum zai kwashe ta, mutum ba zai same ta ba matuƙar bai gyara tsakaninsa da Allah ba, matuƙar bai gyara zuciyarsa ba, matuƙar bai kusanci Allah subhanahu wata'ala da tuba ba. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah ce ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya ku mu'minai domin ku rabauta. Ba za a samu rabauta ba sai an tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Mun bar miyagun ayyukan da muke yi, mun bar aikin saban Allah, mun bar aikin laifuffuka na zahiri da na baɗini, ma zahara minha wa ma batan. Mun yi ƙoƙari mun kauce musu, mun yi ƙoƙari mun yi umarni da kyakkyawan aiki, mun hana mummuna, musamman a cikin wannan yanayi mawuyaci da ake ciki da kuma abubuwan da za ake fuskanta nan gaba. Al'umma tana fuskantar canjin gwamnati nan gaba, kuma kowa yana tunanin a samu gwamnatin da za ta tausaya, a samu gwamnatin da za a samu sassauci a cikin rayuwa. To wannan shine tunanin mu, to mu gyara kanmu. Hanya ɗaya ce ta samun canji, canji kuma mai kyau, shine mu canja kanmu. Idan kuka canza kanku, shikenan kun samu wannan lamunin daga Ubangiji subhanahu wataala. Ubangiji subhanahu wataala sharaɗin da ya sa mana kenan: inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canza wa mutane halin da suke ciki ba har sai sun canza abin da ke tare da kawunansu. Sai mun canza abin da yake tare da kawunanmu, sannan za mu ga canji. Wannan shine sharaɗin dukkan wata hanya da za mu bi, wani ɗan takara, wani zaɓen ɗan takara, wani katin zaɓe, wani waye, wani waye, wani waye, ba shine zai kawo mana kyakkyawan gyara ba, ba shine zai gyara kawunanmu ba. Sai mun tashi mun yaƙi cututtukan da suke cikinmu, cututtukan da suka dabaibaye zukatanmu, suka dabaibaye ayyukanmu. Sai mun tashi mun gyara wannan tun daga sama har ƙasa. Mun gyara kawunanmu, mun gyara 'ya'yanmu da matanmu da na kusa da mu, mun yi umarni da kyakkyawan abu, mun hana mummuna. Wannan ita ce kaɗai hanyar samun canjin da ake so a gani mai kyau. Idan har ba wannan ɗin muka yi ba, to dukkan wata hanya da za mu zaton cewa ita ce za ta fishe mu, to babu wata hanya, duk wata hanya a toshe take. Sai mun dawo ga wannan sunna ta Ubangiji. Sunnar Ubangiji kuma ba ta canzawa. Ba za ka samu canji, walan tajida sunnatillahi tabdila. Babu canji ga sunnar Allah. Aikin Allah ɗaya ne, abin da yayi ma na baya shi zai yi wa na yanzu, shi zai yi wa na gaba. Saboda haka idan muka riƙe sunnar Allah muka yi aiki da ita, to za mu ga kyakkyawan canji. Saboda haka ghayyir nafsaka tajidu taghyir. Kana son canji, canja kanka, canja halinka. Mu tsaya da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki. Mu yi ƙoƙari wasu abubuwa da suke faruwa a ga cewa an magance su, an magance zalunci, an magance ta'addanci, an magance keta, an magance rashin gaskiya da rashin amana wanda ya baibaye rayuwarmu gaba ɗaya, babba da yaro, kowa da kowa. Sai mun tashi mun yi wannan gyara. Wannan ita ce kaɗai hanya. Amma dan ka mallaki katin zaɓe, to wa za ka zaɓa? Duk wanda za ka zaɓa mutum ne ɗan uwanka, ba ka san irin inda zai ja ka ba. Amma ka koma ka zaɓi hanyar Allah subhanahu wata'ala, sai ka ga cewa ta inda ba ka zato Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo maka ɗauki. Ba zai canza mana ba, haka ya ce, ba zai canza mana ba sai mun canza kawunanmu. Saboda haka makullin samun buɗe nasara ɗin a hannunmu take, a hannunmu yake. Saboda haka in mun ga dama mu yi amfani da shi, in mun ga dama mu salwantar da shi. Allah subhanahu wata'ala ya mana da kyau. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi kamu da hannayenmu da shugabanninmu da manyanmu da ƙanananmu zuwa gare shi. Allah subhanahu wata'ala ya dawo da zukatanmu zuwa gare shi. Abubuwan da suke addaban mu, Allah ya mana maganin su, Allah ya mana maganin su, Allah ya mana maganin su. Mu kyautata zukatanmu, mu kyautata baɗininmu, mu kyautata baɗininmu tsakaninmu da Allah. Mu tsaya mu roki Allah subhanahu wata'ala da zuciya tsarkakakkiya, mu nuna masa ƙasƙancinmu da gazawarmu, mu nuna cewa babu dabara, babu wani ƙarfi a hannunmu sai nashi. Ta haka ne Ubangiji subhanahu wata'ala zai kawo mana tallafin, zai kawo mana ɗauki. Amma idan muka nuna muna da dabara, mun iya, muna da hanyoyin da za mu iya ceton kanmu, to Allah zai bar mu da kanmu. Lokaci ne wannan, yana daga cikin kwanakin nan 10, suna daga cikin lokuta da ake karɓar addu'a. Duk wani lokaci da yake da falala, to lokaci ne kuma na karɓar addu'a. Amma yana daga cikin sharuɗan karɓar addu'a, mu ma mu ansa wa Allah kiransa. Idan mun ansa kiran Allah, sai ansa namu. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idza da'an falyastajibu li.
Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Haka sai mun ansa wa Allah nasa kiran, mun rungumi shiriyarsa, to dan shi kuma a lokacin zai kawo mana nashi taimakon ta inda ba ma zato. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu shugabanni na gari. Allah ya ba mu shugabanni na gari waɗanda suke jin tsoron tsayuwa gaba gare shi ranar gobe kiyama. Allah ya sa musu tausayin talakawansu, ya sa musu adalci a cikin zukatansu. Mu kuma Allah subhanahu wata'ala ya gyara mana zukatanmu da halayenmu. Allah ya ba mu haƙuri da juriya bisa biyayya ga shugabanninmu akan abin da bai saba wa Allah ba. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.